Da an shiga halin ha'ula'i, mutane na cikin yunwa, kuma sai abin ya ninka sau 5 kan yunwa da suke ciki. To kaga dole mutane su yi bore, especially in ba a yi masu bayani aka ce masu ga abin da ake ciki ba, tunda ka san shi gyara yana da wahala. Duk da ni 'ya adawa ce, ka gani, amma muna kyautata zaton alkhairi. Kuma har kullum shi ɗan adam ya kamata ya dunga yi ma ƙasar shi fatan alkhairi. Ba zan manta ba, ina ƙasar Dubai na ɗauki wani wuri hoto, na ce Allah ya sa Katsina ta zama kamar haka. Mutane da yawa suka dinga ce ma ai ko har abada ba za ta zama ba.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hikaya TV, barkanku da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Wakilan Al'umma. Shirin Wakilan Al'umma shiri ne da yake zantawa da mutane daban-daban, kama daga cikin shugabanni na siyasa, sarakunan gargajiya, 'yan kasuwa da ma shugabannin ƙungiya, don tattaunawa da su don jin ba'asi da gare su game da salon shugabanci da kuma jagorancin da suke yi domin ba da gudunmawa ga al'umma. Sunana Abdulrazak Ahmad Jibiya, wanda ni ne a daidai wannan lokaci zan jagoranci wannan shiri. Babbar bakuwarmu a cikin wannan shirin fitacciya ce a harkokin siyasa da kuma harkoki na yau da kullum, kuma wato ita ce uwar gidan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen 2023, wato Injiniya Muhammad Nura Khalil na jam'iyyar NNPP da ke da alamar kayan marmari kafin a sauya mata shi a baya-bayan nan. Dan ke daɗe, duk da cewa sananniya ke, wato sananniya ce ke a wajen al'umma, za mu so ki fara gabatar da kanki ta yadda masu kallon mu da sauraro za su fahimci da wadda za mu tattauna kai tsaye a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Farida Muhammad Barau, matar tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari na 2023.
Bari mu tsunduma gadan-gadan kan batun ƙungiyar nan mai suna Nura Khalil Foundation. Me za ki ba mu bayani ko kuma wani ba'asi za mu ji daga gare ki game da asalin ita wannan ƙungiyar na kafuwarta da kuma irin aikace-aikacen da ta mayar da hankali don amfanuwar al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya?
To, ita wannan foundation, Nura Khalil Foundation, gidauniya ce wadda ta fi ƙarfin shekara 20 tana taimakawa ma al'umma daban-daban ta fanni daban-daban. Tana taimaka ma marayu, gajiyayyu, 'yan makaranta waɗanda iyayensu ba su da halin da za su biya ma 'ya'yayensu makaranta, da dai ba da jari ga masu sana'a ƙanana da manya, fidda kusan in ce mutanen da aka saya kama a prison haka, takan fidda su daga ƙangin da suke na bashi, ba kama waɗanda aka kai domin bashi. To duka ita wannan gidauniya tamu ta Nura Khalil Foundation tana yin wa'innan ayyukan. Tana zuwa tana gyara masallatai, tana yin wasu ma, tana ba ma almajirai kaya da malamansu, ana ba su abinci, sannan rijiyoyi da sauran ayyuka dai na alkhairi. Wannan gidauniya duka tana yi.
Ita wannan gidauniya, mai gidanki ne Injiniya Nura Muhammad Khalil ya kafa ta, ko kuwa dai daga ina ta samo asali?
Ita wannan gidauniya ni ce na kafa ta da sunan shi, saboda shi mutum ne ba so yake a bayyana abubuwan da yake yi na alkhairi ba. Na ga ya dace al'umma su sani saboda fatan alkhairi, wasu kuma za su iya yin koyi da ita.
To ita wannan gidauniya kawo yanzu za a iya ayyana adadin mutanen da suka ci gajiyarta, ko kuwa dai lissafin mai ɗaukar dogon zango ne?
Ai lissafin na ɗaukar dogon zango gaskiya. Yana ɗaukar dogon zango saboda ita wannan gidauniya akwai waɗanda taima riga da wando babu iyaka. Akwai 'yan shekaru wurin 60 ma waɗanda ba su san menene daɗin sanin daɗin rayuwa ba, sun same ta.
Akalla mutane nawa ne suke wakilai ko coordinatoci a cikin wannan ƙungiya?
To, gaskiya suna da yawa, za su kai 20 da ko 30.
A baya-baya akwai wani shiri da kuka gabatar a kakar, a daidai gabar da ake kan kakar zaɓe ta 2023, inda kuka zaɓo mutane daga shiyoyin Daura da Katsina da kuma Funtuwa, aka tallafe su da ɗan abin da za su ƙara inganta ƙananan sana'o'insu. Menene manufar wannan shiri? Domin akwai wasu da ke mai kallo kamar yana da alaƙa da siyasar ku ta 2023.
Gaskiya babu, kawai dai an dasa ne daga inda ake. Kuma ita wannan shi wannan alkhairi da muke yi a lokacin da abin ya kama 2023, ya zo kan gaba ne da abin da ake yi, kuma sai muka ga ya dace mutane su san wannan fa mai wannan fa foundation wanda ke ba da wannan tallafi shi ne yake takara. To, wanda yake yi da dukiyar shi ya fito yana neman ya ceto al'umma daga inda suke tsinci kansu. Ina ga an zaɓe shi, ina ga dukiyoyinsu yana hannun shi. To, kawai abin sai ya yi rhyming, ya bi ma'ana ya bi da abin da muke yi da siyasa da kuma abin da muke, tunda wani abu ne ake yi duk rana, kuma ba za mu ce mu yanke shi ba saboda siyasa ta shigo. Wannan shi ne.
To, kuma ya aka yi al'umma za su iya cewa sun ji tun bayan wucewar zaɓen 2023 kamar ita gidauniyar ta yi shiru?
Gaskiya ba ta yi shiru ba, ta ci gaba da yin abubuwa da dama wanda dai kawai ba mu, wasu muna bayyana su a shafuffukanmu, wasu kuma ba mu bayyana su saboda abun akwai wasu wa'inda ya dace a nuna su, wasu kuma bai dace, abin ya fi ƙarfin a nuna su.
Hajiya Farida, menene babban burin ita wannan ƙungiya?
Ita wannan burin wannan gidauniya tamu ta Nura Khalil Foundation, sadakatu jariya, ka yi wani abu wanda za ka sauke ma mutane raɗaɗin halin da suka shiga. Burinta shine ta ga ta faranta ma al'umma rai, especially ko kuma in ce mutanen da suke da gazawa na samun biyan buƙata. Misali, akwai yara da yawa waɗanda aka kai su ƙasar waje suka yi karatu, suka yi university har suka gama. To, kaga wannan wani abu ne na alfahari, kuma 'ya'yan talaka, kuma marayu waɗanda ba su ma taɓa tunanin za su je ba. To, kaga wannan wani abu ne na kawai ka taɓa rayukan al'umma su ji daɗin abin da ake.
Duba da kin kawo wannan kalma ta marayu, me za ki mana jawabi game da asalin lakabin nan da ake miki na uwan marayu?
E, shi wannan lakami da ake man na uwan marayu kan wannan hidiman ne da muke, domin mun fi ba da ƙarfi ga marayun. Shi yasa duk inda muka je za mu ce a ba ita gidauniyar tafi ƙarfi akan a fi kyautata ma wa'inda su marayu. Shi yasa ake kira na da uwan marayu. Kuma akwai program ɗin da dan marayun ma muka ɗauke shi.
Mu duba batun zanga-zangar nan da ake fama da ita ta 2024, wanda wasu ke ganin gwamnatin Tinubu ba ta tafiya kan daidai. Me wani mataki wannan gidauniya ta ɗauka don tallafawa al'umma, musamman a daidai wannan gabar da ake gudanar da zanga-zanga?
To, kamar yadda ka sani dai, mu dai masu biyayya ne ga shugabanni kuma masu fatan alkhairi ga shugabanni, saboda shi shugaba ko da ya yi abu ba daidai ba ana mashi uzuri, balle ka zo ka tadda wani abu wanda bai kauce ma abin da aka zo aka shiga ba. So mai yiwuwa wannan gwamnatin ta Tinubu tana da niyyar kyautatawa, to amma rashin fitowa a bayyana ma mutane yadda za a tafiyar da gwamnatin ma matsala ce, zai iya jawo samun saɓani, tunda an shiga halin ha'ula'i, mutane na cikin yunwa, kuma sai abin ya ninka sau 5 kan yunwa da suke ciki. To, kaga dole mutane su yi bore, especially in ba a yi masu bayani aka ce masu ga abin da ake ciki ba, tunda ka san shi gyara yana da wahala. Duk da ni 'ya adawa ce, ka gani, amma muna kyautata zaton alkhairi. Kuma har kullum shi ɗan adam ya kamata ya dunga yi ma ƙasar shi fatan alkhairi. Ba zan manta ba, ina ƙasar Dubai, Na ɗauki wani wuri hoto, na ce Allah ya sa Katsina ta zama kamar haka. Mutane da yawa suka dinga ce ma ai ko har abada ba za ta zama ba. Kaga kuma Hausawa na cewa fata nagari lamiri. Duk abin da za ka yi, ka kyautata, ka tsarkake bakinka, ka faɗi alkhairi domin alkhairi ya biyo baya. So kuma ba yin mutane ba ne, duk abin da ka ga mutane sun fito sun yi, to ba a yi masu bayani yadda za su gamsu ba. Inda bayani ko kuma ana da shirin, kamar yadda na ji a labarai ana faɗin ai mu yi haƙuri, mutane su yi haƙuri, za a gyara, za a gyara. To shi ɗan adam yana son ya ga yaƙini, ya kuma tabbatar da abin da aka ce za a gyara, a yi mashi bayanin ta yaya za a gyara. So ni ina ga abin da ya ɗan harzuka mutane kenan, kuma ina fatan Allah ya sa su gane, su ci gaba da yi ma shugabanninsu addu'a, domin ita wannan addu'a ita za ta taimaki shugabannin namu su aikata daidai.
Akwai wani shiri da gidauniyar Nura Khalil take da shi don hidimta wa mutanen da ke cikin wannan kunci na yunwa?
Na'am.
Musamman a daidai wannan gabar da ake gudanar da ita wannan zanga-zanga?
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga ai dalilin zuwan mu jihar Katsina kenan. Shekaran jiya mun yi program na ba da award da kuma ita kanta gidauniyar, yadda shi mai gidan, Injiniya Nura Khalil, ya ba da miliyan 20 domin a ci gaba da kalkatsama mutane ya kai inda ya kamata ya kai, domin rage raɗaɗi da tausasa al'umma na jihar Katsina hamma da wasu wuraren, tunda gaskiya ita gidauniyar ba wai Katsina kaɗai ta tsaya ba, duk faɗin Najeriya da ma kewayen Najeriya tana taɓa, tunda wani zai ji labarin gashi a yanar gizo zai gani, baka san daga inda yake ba, wani zaka ji ya ce daga Nijar yake. To duka tana samun hanyar da za ta taimaka cikin ikon Allah.
Daga ƙarshe, menene fatanki ko kuma saƙo da shi zuwa ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya?
Ina masu fatan alkhairi, kuma ina mai ba su haƙuri da yanayin da suka tsinci kansu. An shiga wani hali, kowa ya sani, ba sai na faɗa ba. Akwai banditry wanda ya nushi jiharmu da sauran kewayoyin Katsina. Mutane na cikin yanayi, masu manomanmu su masu an hana su yin noma, kuma wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. To gaskiya ina masu addu'a, kuma su masu taya kansu, insha Allahu wannan abu zai zamo ƙarshe, kuma Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen.
To masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hikaya TV, a daidai wannan lokaci za mu ɗiga aya a cikin wannan wato tattaunawa da Hajiya Farida Barau, wadda uwar gida ce ga ɗan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a jihar Katsina, wato Injiniya Muhammad Nura Khalil, wadda muka tattauna da ita a cikin wannan shiri kan batun ko kuma yadda ake gudanar da aikace-aikace a cikin wannan gidauniya wadda ta asasa mai suna Nura Khalil Foundation. Da haka ni Abdulrazak Ahmad Jibiya da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.